Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan babbar cibiya tamu ta Fadimatu Islamic da Herbal Center da ke nan garin Gaida. Babbar cibiya wacce ta ƙware wajen ƙirƙire-ƙirƙire da bincike-bincike na cututtuka da maganunuwa waɗanda suke da asali a cikin addinin Musulunci, ma'ana Ƙur'ani da hadisi. A wani gefe guda kuma mukan yi tsalle mu shiga mu tsinduma wani kogi na ɓangaren ilimi na zamani da abin da ya shafi cututtuka na zamani da hanyoyin magance su a zamanance. Musamman a wannan yau rana, in Allah ya da a wannan rana ta yau za mu yi bayani akan haƙiƙanin matsaloli na maza, waɗanda menene yake janyo wasu maza za su ce sun sha maganin ƙarfi bai musu aiki ba, sun sha magani na delay, ma'ana sur'atul ƙazab, gaggawar kawowa, premature ejaculation, baya musu aiki, sun sha na ƙarin abin da ya danganci sperm supply nasu, shi ma baya musu aiki, sun sha kuma na ɓangaren abin da yake sa su ji ƙarfi dangane da mu'amalarsu, nan ma baya musu aiki. Shin menene yake haddasa musu haka? Akwai masana da yawa na duniya, ɗauki babban malami na ƙasar Hindu, Professor Rabin Sinha, wanda ya maganganu da yawa a cikin littafansa na Human Anatomy. Bayan ma shi, akwai manyan malamai da yawa da suka yi maganganu akan menene yake haifar da waɗannan matsaloli da muka zayyanawa. A ce mutum ya sha magani na ƙarfi baya masa, ya sha magani na ƙarin ni'ima baya masa, ya sha magani na daɗewa, irin ma'ana shi babban matsalarsa gaggawar kawowa, to ya sha magani baya masa, kwata-kwata baya masa. Akwai irinsu da yawa sukan kira mu a waya. To wasu duk tambayoyin da za ka yi musu ba ma za su iya baka ansa ba, domin ba san menene matsalar take damunsu ba. Yan uwa, a fahimtar babban malami Mr. Rabin Sinha na ƙasar Hindu, wato Professor Rabin Sinha, masanin itatuwa da ganye-ganye, masanin tsirrai da jijiyoyi, kuma masanin ilimi na zamani, Professor Rabin Sinha, masanin human anatomy, yake cewa akwai jijiyoyi a jikin mutum waɗanda suka rabu gida guda biyar. Jijiyoyin jikin ɗan adam, kamar yadda babban profesa yake faɗa, ba ma shi ba da hauran profesohi da suke magana cewa sun raba jijiyoyin jikin ɗan adam guda gida guda biyar. Akwai dangin su capillaries, akwai dangin su arteries, akwai dangin su alveolus, akwai gasunan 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 gasunan. To za mu ɗauki waɗannan guda biyar mu yi magana a kansu, sannan mu kawo menene yake haddasawa, yaya ake waɗannan hanyoyin jini suke da nasaba wajen waccan matsala da malamin ya lissafa a baya. Abin da ya sa malamin ya faɗa ya ce mu sani cewa duk wani mu'amala sexual transmitter ta jikin ɗan adam tana laƙane, tana manne da jijiya ne. Duk wani ƙarfi na mu'amala al'aura ta ɗa namiji yana da nasaba da jijiya ne. A shi ne ma dalilin da ya sa za ka ga cewa ai ba wani abu ne ƙarfin ba, ba wani abu ne daɗewa ba, shine flushing on na jini da zuciya take hurowa da hanyoyin jini suke ɗauka su kawo su hura shi zuwa cikin jiki har ya je gaban ɗan adam. Daga nan gaban mutum yake miƙewa ta hanyar wannan cikarsu da jini da yake cikinsu. Saboda haka wasu babban matsalarsu ba sani ba suna da matsala a cikin manyan hanyoyin jininsu. Wasu babban matsalarsu ba sani ba suna da matsala akan ƙananan hanyoyin jininsu, sun tattoshe, ba sani ba. Wasu babban matsalarsu ba sani ba iska da take ɗaukan jininsu daga cikin zuciya zuwa ta raba a wasu sassa na jiki ba ta faruwa, ma'ana jijiyoyin ba sa iya ɗaukan iskar sakamakon wasu dalilai. Wasu kuma a'a, ba ma wannan matsalar ba, iskar da take hurowa ta dawo ta kuma kawo jinin cikin ina, cikin zuciya, nan ma jijiyoyin ba sa iya ɗauka.
Ba sa iya ɗauka sakamakon wasu dalilai. Kamar yadda babban malami Shehu Umar Al-Andaki yake faɗa, shi fa circulation na jini a cikin jikin mutum wani abu ne mai kama da ɗawafi, wani abu ne mai kama da ɗawafi. Ma'ana, yadda jini yake shiga cikin zuciyar mutum, zuciya take ɗaukansa, take harba shi shiga zuwa sassan jikin mutum ta hanyar jijiyoyi ƙananu da manya da waɗanda ba a iya gani. Su kuma daga nan idan ya yi aikinsa, i kuma dawowa cikin zuciya, bayan ta yi aikinta ta kuma tura shi, i kuma cika ainihin jiki, sassan jiki ta hanyar manyan jijiyoyi, ya kuma dawo da shi ta hanyar iska, ya kuma shiga zuciya. Haka jini yake circulating, haka jini yake circulating, yana yin wani abu mai kama da ainihin ɗawafi, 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 wanda Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana yadda ake yin ɗawafi a cikin ko a gefen Ka'aba wajen bautawa Allah. A taƙaice, Shehu Umar An-Ɗaki yake cewa ashe jini ma bautar Ubangiji yake ta hanyar ɗawafi. Lalle wannan yayi daidai da wata aya da Allah Subhanahu wata'ala yake cewa babu wani abu face yana bautawa Allah, babu wani abu face yana yin sujada, amma ba kwa fahimtar yaya yake yin sujada. Wannan fahimta ce ta babban malami Shehu Umar An-Ɗaki. To yanzu mu ɗauki waɗannan hanyoyin jina ne guda biyar mu yi bayani dalla-dalla a kansu a gurguje. Duk da waɗannan hanyoyin jini da za mu magana suna da yawan gaske, amma za mu ɗauki ƙwaya biyar rabe-raben su manya-manya mu yi magana a kansu. Malamin yake cewa akwai arteries. Arteries ɗin nan wasu jijiyoyi ne da suke ɗaukan jini daga cikin gundarin zuciyar mutum zuwa ina? Zuwa sassan jiki. Su waɗannan arteries ɗin nan sun kai aƙalla wajen sama da guda 20 a jikin ɗan adam. Suna ɗaukan jini wanda zuciya take harbawa. Idan ta harba, su kuma arteries za su ɗauki wannan jini su watsa shi ta cikin duka sassan jikin mutum, ƙwaƙwalwarsa, bayansa, zuciyarsa, jininsa, ɓargonsa, duka su circulating su shiga jikin ɗan adam. Waɗannan arteries aikinsu kenan. Akwai kuma arterioles. Malami yake cewa su kuma waɗannan arterioles su kuma wasu ƙananonin hanyoyin jini ne waɗanda suke ɗaukan jini daga ainihin zuciya suke kai shi zuwa ainihin capillaries. Su waɗannan ƙananonin hanyoyin jini suna rage yawan jini ne daga ainihin wancan manyan hanyoyin jini, suna ainihin regulating ne nasa, suna rage shi, suna minimizing nasa domin kada ya waɗancan manyan hanyoyin jini yawa. To mafi yawa, in ji babban malami ke cewa, wani yakan samu matsala a jijiyarsa bai sani ba. Domin me? Babban matsalarsa jinin ma wani yakan daskare, wani kuma matsalar ba ma jinin ne yake daskarewa ba, wani ciwo ne da yake da shi ya haifar masa da jinin ya daskare, ko kuma jinin ya zama da baya flowing on, baya shiga yadda ya kamata. Sanadiyar me? Wani ya faruwa sanadiyar amfani da abubuwa masu chemical, dangin abinci, dangin preservative, dangin wasu abubuwa, dangin ruwan sanyi ma. Ruwan sanyin nan da ke gani, babu komai a cikin ruwan sanyi sai masifa, sai bala'i, sai cutuka da suke nakasa mafi yawan mazaje. Wani kuma a'a, cholesterol ne in ya yawa a jikin mutum yakan sa ba zai taba iya wannan jijiyoyin ba za su iya ɗaukan wannan jini daga inda na faɗa ba, zuciya kenan, zuwa capillaries, ba za su iya ba. Sai na uku kuma capillaries. Babban profesan nan Mr. Robinson yake cewa capillaries a jikin mutum sun kai akalla sama da miliyan 10. Wannan ma ya gajeren takadiri ne. Akwai babban daktan nan na jami'ar Anglican yake cewa sun kai tiriliyan 10. Su waɗannan as the smallest capillaries or as the smallest tissues, ma'ana wasu mafi ƙanƙanta jijiyoyi ne a cikin jikin bil'adama. Su ne jijiyoyin da suka fi kowanne ƙanƙanta a jikin ɗan adam, wanda wasu ma ba a iya ganin su. Su ne abin da yake cewa capillaries. Waɗannan ƙananan jijiyoyi da wani ma ido baya iya ganin su, Aikinsu, su babban aikinsu, duk yawan nan nasu, sukan ɗauki jini wanda yake da iska a cikinsa daga wasu cikin jijiyoyin. In suka ɗauki jini wanda yake da oxygen a cikinsa, iskar da kake shaƙa ɗin nan, kar mu manta, iskar da kake shaƙa ɗin nan ba tana da matuƙar amfani. Ba wai kawai ka shaƙa kai numfashi ba ne, tana taimakawa wajen tafiyar da jini a jikin ɗan adam da tura shi da sauri, da tura shi inda za shi cikin pumping da dannawa ta zuciya da kuma ƙwaƙwalwa. Sakamakon haka, capillaries aikinsu a wani aikinsu shine tura ainihin jini mai iska a ciki zuwa wasu sassan ainihin jijiyoyi na jikin mutum domin gudanar da aikinsu.